Bari in baka wani sirri, idan duk duniya maƙiyanka ne, wallahi azimu ba yadda za su yi da kai. Duk duniya idan za su taru ba yadda za su yi da kai. Kai, wannan sirrin da zan baka ba shi da wahala, kuma ko da a kwance kake, ko da wani ciwo ne da kai, kayi kayi ka nemi ka ma rasa me yake damun ka, sammu ne ko iska ne ko sa hannu ne ko kambun baka ko mene, minahiyatu kullu shay'in, in dai akan wannan matsalar ne, ka tsaya ka aikata wannan sirrin, ba shi da wahala. Sirrin Ayatul Kursiyu: ka samu ruwa mai kyau, ka tofa Ayatul Kursiyu kafa 50 daidai, kar ka wuce, kar ka rage. Ka lissafa shi daidai, ko da carbi ko da tsakuwa, ya zama guda 50 ne daidai. Idan ka tofa wannan guda 50 ɗin, abin da za ka yi shine sai ka je ka samu garwashin wuta. Garwashin wuta idan ya yi ja, sai ka ɗauko shi. Dama ana so a yi shi ko da magariba ko da la'asar. Idan ka yi wannan tofin, sai ka kawo wannan gaushin, ka hura shi, ka samu manya-manyan gaushi, sai ya yi ja, sai ka zuba a cikin wannan ruwan da ka yi wannan tofin. Sai ka je ka samu guri ka rufe shi, sai ka ajiye shi. Bayan isha, in aka ka dawo daga sallar isha, ka ɗauka ka yi niyya ka sha. Ka yi haka yau, ka yi haka gobe, ka yi haka jibi. Na rantse ma da Allah, ko me yake damun ka, daga wannan lokacin zaka neme shi ka rasa, fit zai bar jikinka. In ma akwai wani abu jikinka zai fita, wani kuma ba zai zo maka ba. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani, mun ba da shi saboda manzon Allah.